أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم وبه نستعين، وصلى اللهم على محمد وآل محمد. اللهم صل على محمد وآله الطيبين الطاهرين المعصومين المنتجبين. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Kamar yadda muke ci gaba da bayanai ko in ce jawabi ko muhadara a cikin wannan wata mai albarka na haihuwar Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wanda mun gabatar da karatu akan haihuwar Annabi, mun gabatar da karatu akan nasabar Annabi da tsarkinsu da imaninsu, kuma muke so yanzu mu gabatar da wato karatu akan kyawawan ɗabi'u irin na manzo Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, wato ta kowane irin, ta kowane ɓangare. Ta janibin haƙuri za mu taɓa, ta janibin kyauta za mu taɓa, ta janibin karramci za mu taɓa, sannan kuma mu ɗan taɓa wani abu akan mu'jizarsa, sannan kuma mu ɗan yi tsokaci ɗan ƙanƙani dangane da wato murna, ihtifal bi maulidin nabi, wato taron biki na maulidin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, shari'iyyatu, kamar yadda suke cewa biɗa ne, wasu ke cewa kaza, wasu ba shi a cikin addini, wasu ke cewa, wasu ke zai, wasu ke cewa. To amsar da zamu ba su akan wannan iskali nasu da suke ɗan rahowa, Annabi bai yi ba, sahabbai ba su yi ba, tabi'ai ba su yi ba, wa ya gaya musu tabi'ai da sahabbai da annabawa ba sa murna idan Allah ya musu kyauta ta ɗa ko ya? Wa ya gaya musu? Sahabbai na murna, Annabi yana murna. To saboda haka in dai kowa zai iya yin murna domin an ba shi kyautar ɗa, to me yasa ba za mu yi murna mu an ba mu Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ba? Tambaya zuwa gare ku. Iskali yana wajen yin murna da kaifiyar wato ita murna din da kuma ihtifali ne. Allah ta'ala ya ce wa amma bi ni'mati rabbika fa'addis. Duk wata ni'ima da yayi ma bawansa ya ba da dama fa'addis, a bayyana wannan ni'ima, amma ya zama hanyoyin bayyana ni'iman nan hanyoyi ne na shari'a. Saboda haka duk wani abu da zai zama an aikata shi a wajen taron murna haihuwar Annabi wanda yake na haramun ne, to mu ma marfudun indana, mu ma a wurin mu biɗa ne kuma haramun ne, ba ma imani da shi, ba mu yadda a yi shi a wurin taron maulidi ba. Amma karatun Alkur'ani, ci da mutane abinci, karanta hadisan Annabi da tarihi da kissoshi na rayuwarsa, wannan sunna ne da yana a cikin duk littattafai. In kaje za ka ga sahabbai na karanta sira ta manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Kuma Annabi yake cewa addibu auladakum ala salasi kisalin, ku wato ladabtar da 'ya'yanku akan abubuwa guda uku. Na farko, hubbu nabiyikum, son annabinku, wa qira'atul qur'anil karim, da karanta littafin Allah, da karanta littafin Allah mai tsarki. Hubbu nabiyikum wa qira'atul qur'anil karim, wa qira'atul qur'anil karim, wato a koyar da 'ya'yaye, muhallin shahid, san Annabi da kuma karantar da su wato Alkur'ani mai girma, shi ne muhallin shahid. To duk wani abin da za ka yi ya zama 'ya'yan sun taso da ruhin soyayyar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, kuma hanyar koyar da su wannan soyayyar annabin nan ba haramin ba ne, to wannan abun halas ne a shari'a, mubahi ne a shari'a, kuma wajibi ne a karantar da yara wato soyayyar manzon Allah, itibari tare da la'akari da ita wannan wato ruwaya din. Sannan wanda ya ce magabata ba su taron Maulidin Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam ba, shine bai sani ba raƙuma nawa Abdulmuttalib ya yanka lokacin da aka haifi Annabi na murna da haihuwarsa. To saboda haka babu wanda yake suka ga wato maulidi na Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa sallam sai munkiri da kuma jahili wanda baya karatu ko bai zurfafa bincike. Shine ɗan ƙanƙanin tsokaci na dangane da maulidi. Sai abu na biyu da muke so mu yi magana a kai shine wato haƙuri irin na manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Annabi ya kasance mutumi ne mai haƙuri, kamilu zat, kuma cikakken haƙuri wanda yake babu wanda zai iya haƙuri irin nasa. A matsayin shi na mai da'awa, mai kiran mutane zuwa shiriya da Allah subhanahu wataala domin ya kuɓutar da su daga azabar wuta, wanda yake ba su san haɗarin da za su riska idan suka mutu a cikin kafirci da bautar gumaka ba. Amma Annabi ya je Ɗa'ifa domin ya musu wa'azi, ya cirato su daga wannan shirka, duhun shirka da bakin da duhun bata. Ya musu wa'azi, ya musu wa'azi, ya musu wa'azi. Wani ya ɗauki dutse ya jefi manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam har haƙorinsa ya karye, jini ya fito. Annabi ya zubar da hawaye, ya baro Ɗa'ifa. Yana hanyar dawowa, Jibril ya zo ya ce Allah ya aiko, yana gaishe ka, yana kuma baka haƙuri, sannan ya ce ka zaɓi a halakar da wa'annan mutanen, a sa ƙasa ta juyar da su gaba ki ɗaya, a ce a ɗaifa ba kowa. Manzo Allah ya ce Allahumma ighfir lahum fa innahum qaumun la ya'lamun. Allah ka gafarta musu, sun kasance mutane ne waɗanda ba su sani ba, ba su sani ba, da sun san ni da sun wato ainihin bini, ba su jife ni ba. Ya za ka ji a ce kai ne ka kai mu wa'insu mutane kyautar kuɗaɗe maƙudai domin su ci da iyalansu, sai suka ƙare da jifanka, sai aka ce ga wani ya zo zai rama ma? A haƙuri da hankali irin namu, ai tuni za ka ce eh, a halakar da su nan. Amma Annabi da zuciyarsa mai haƙuri da sanin ya kamata da juriya, ya haƙuri, ya yafe musu, kuma ya musu addu'a, wanda ya kasance har wala yau mutanen Ɗa'ifa suna damuwa da abin da kakannin suka yi ma Annabi sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. To amma shi kuma karamci irin nasa da haƙuri ya sanyo yanzu ana girmama mutanen Ɗa'ifa, suka zama mutane masu imani a cikin sahabbai. Haka nan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam wata rana yana zaune a masallaci, sai wani balaraban ƙauye, inda kisan ya zo, yake cewa shi yana so a rayuwarsa ya yi ma Annabi wani abu wanda zai ji daɗi, ya yi murmushi. To sai ya kasance talaka fakiri, ba yi da komai, sai ya tafi daji ya shuka inabi, ya dinga ba inabin na ruwa tsawon watannin da inabi yake yi har ya girme, ya ‘ya'ya, ya yi jajawur. Sai ya ɗibo wannan inabin ya riski manzon Allah a masallaci bayan sallar isha'i, ya ce ya Rasulallahi, na kasance buri na in faranta maka rai, shi yasa na yi noma, na zo da wannan inabi domin ka ci in ji daɗi nema a ranar alkiyama a aljanna ka tuna da ni. Sai manzon Allah ya ɗauki wannan inabi da wannan bawan Allah ya kawo, ya sa guda ɗaya a baki ya ci, ya ce Allahu akbar, ya murmushi. Ya sa na biyu ya ci, ya ce Allahu akbar, ya murmushi. Ya sa na uku ya ci, ya ce Allahu akbar, ya ci, ya murmushi. Sai da Annabi ya kabbara su shida yana murmushi. Sai wannan balarabar kawai ya tashi yana murna, yana jin daɗi, yana farin ciki, yau ya ci da manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Kafin balaraban ƙauyen nan ya tashi, sai da Annabi ya cinye inabin wannan balaraban duka. Wannan abin ya ba sahabbai mamaki. In an kawo Annabi hadaya baya cinyewa, sai ya babba. Sai suka ce ya Rasulullah, yau mun ga wani abin mamaki, wannan sahabin ya kawo maka inabi amma ka cinye duka baka san mana ba. Ya Rasulullah, me yasa? Sai Annabi ya ce eh, wannan ya kasance shekara kaza yana ƙoƙari ya faranta min rai, har ya je ya shuka inabi, ya tsiro, ya girma, sannan ya kawo min. Da na ci guda ɗaya sai na ji tsananin bauri, na kasa kamewa, sai ne kabbara ya ne murmushi. Na ci na biyu ma na ji bauri, na kasa kamewa, sai ne murmushi. Ni kuma ina jin tsoron in baku ku ci wannan dabinan, ku ci wannan inabin, ku ji bauri ku kasa kamewa, har wannan mutumin ya gane bai faranta min rai ba. Ku ji karamci irin na manzo Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Ya zaka ci idan ka ci inabi mai tsami ma ka iya kama kanka, amma Annabi ya kame fuskarsa, ya nuna murmushi domin wannan bawan ya ji daɗi, domin wannan talakan ya ji daɗi, masoyin Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. So haka nan za mu ƙara karanta kissa ta biyu na wata jariya, wato baiwa da mai gidanta ya aike ta kasuwa da dirhami 14 domin ta siyo Kayayyakin da za su yi amfani da su. Tana tafiya sai wannan dirhami 14 ya faɗi. Sai mai gidan nata ya kore ta, ya ce idan bata dawo da wannan dirhami 14 ba sai ya kashe ta. Sai ta je ta zauna a waje tana kuka. Shi kuma Annabi ya zo wucewa ta gurin, sai ya gatta, ya ce, "Lafiya?" Sai tana kuka, ta ce, "Ya Rasulallah, mai gidana ne ya aike da dirhami 14, shi kenan sai suka faɗi, ya ce in na koma kuma sai ya kashe ni, ka taimake ni ya manzan Allah." Sai manzan Allah ya ɗauko dirhami 14 sai ya ba wannan baiwa, sai ya ce mata, "To shikenan, gashi, ki je ki kai masa." Sai ta ce, "Ya Rasulullahi, ka raka ni, idan na je ni kaɗai zai ce na daɗe." Sai manzan Allah ya ce, "Mu je in raka ki." Annabi ya shiga gaba, tana bin sa a baya, har aka zo ta ce mashi nan ne gidan. Annabi ya sallama ɗaya, ba su ansa ba. Ya sallama biyu, ba su ansa ba. Ya sallama uku, ba su ansa ba. A ta huɗu sai mai gidan ya ansa. Sai ya ce mashi, "Ya ina ta sallama baka ansa ba, ko baka ji ba ne?" Sai ya ce, "Ya Rasulullahi, na ji sallama kuma na san kai ne, amma ina buri a ce a wannan gidan Annabi Muhammadu ya yi sallama sau huɗu, zai zama abin alfahari a rayuwata." Sai manzo Allah ya ce, "Almar'u ma'a man ahabba," wato mutum yana tare da wanda yake so. Wannan baiwa Allah ce mun kai ne mai gidanta, kuma ka aike ta da kuɗi sun zube, shine muka dawo mu kawo ma kuɗinka mu baka haƙuri ka ƙyale ta ka kuma yafe mata laifin da ta yi. Sai ta ce, ya ce, "Ya Rasulullahi, albarkacin sallaman da ka yi na yafe mata kuɗin, a dawo maka da kuɗinka, sannan kuma na yanta ta." Sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Wannan karamci irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam kenan. So kisan mu ta uku da za mu ƙara karantawa, wanda yake dama a fili ne na maulidi, muna karanta kissoshi ne waɗanda suke ƙara mana soyayya ga Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam. Shine za mu karanta kissa, wato tattaunawa manzon Allah da wani banasare, wato ɗan addinin Kirista ba Masihi, wanda suna yin wato mujadala da Annabi, yana cewa Kiristanci ne gaskiya. Sai ya kira Annabi su yi muƙabala. Shikenan sai Annabi yake tambaya san, me dalilin ku na cewa Isa ɗan Allah ne? Sai ya ce, ai a cikin Injila wadda shi Annabi Isa ya zo da ita, akwai ayan da Annabi Isa yake cewa, "Inni zahibun ila abi sayahdini," wato ni zan tafi gurin babana domin ya shiryatar da ni. Sai manzon Allah yake ce mashi, "Lima la tukmilul aya? Me yasa ba za ka cike aya ba, ka karanta dukkan ayan yadda take, sai ka yanki wani abu daga cikin aya?" Shi wannan manasaran yana mamaki, Annabi da ya zo da Alkur'ani a shi ya san Injila kuma. Sai manasara ya ce ma Annabi, ai ayan haka take. Sai Annabi ya ce mashi, a'a, ai Isa ya ce ne a cikin ayan, "Inni zahibun ila abi wa abikum," wato ni zan tafi zuwa ubana da kuma ubanku. Sai ce, me yasa Isa zai zama ɗan Allah kuma ku ba ku zama 'ya'yan Allah ba, alhalin Isa ya ce, "Inni zahibun ila abi wa abikum"? Sai kuka yanke wancan, kuke cewa "Inni zahibun ila abi", Isa zai tafi wajen ubansa, kuke cewa wato Allah uba. Wato mafrut in dai Allah zai zama uba ne ga Isa, to zai kuma zama uba gare mu. Sai Annabi Muhammad ya ce mashi, wato wannan istilahi ne na yare wanda Nasara suke yin ta'awilin shi bisa jahilci, suke cewa Allah shine ya haifi wato Isa, ma'azallah, wanda yake tamaman al'amarin ba haka yake ba. Wanne yana nuna shi mu ilimin manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ga dukkan kutubus samawiya, dukkan littafan da suka zo daga sama, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam ya san su. Kamar yadda shi Annabi yake cewa, ba dukkan halittu sun yi imani ne manzo ne da gurin Allah, ba kuma wanda yake yin shakka akan annabci na, dukkan aljanu da dabbobi sai dan adam, wato sai mutum. Mutum ne kaɗai ke shakka akan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam annabi ne kuma manzo ne. Har dabbobi da duwatsu sun tabbatar da cewa shi annabin Allah ne. Wanda mun gani a kissarsa da wannan barewa wadda wani mai farauta ya kama ya ɗaure ta. Sai Annabi ya zo wucewa, sai ta ce, "Ya salamu alaika ya Rasulallah, aminci Allah tabbata a gare ka ya kai manzan Allah, ka taimake ni, wannan mafaraucin ya kama ni, alhalin na zo in ci abinci ne in samu nono in ba 'ya'yana jarirai. Dan Allah ka kwance ni in je in shayar da su in dawo gurin wannan da ya kama ni, ya manzan Allah."
Sai manzo Allah ya ce, "Ki mun alkawari idan na kwance ki zaki je ki dawo." Ta ce manzo Allah ta yi alkawari. Wannan dabba ce take magana da manzo Allah, take ce mu take sallama zuwa gare shi ba tare da shi annabi ya yi mata da'awa akan cewa shi annabi ba ne, amma ta san cewa shi annabi ne. Amma dan adam har wala yau yana shakka akan Annabi Muhammad sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam annabi ne, yana sukarsa, yana zaginsa, yana yi wa musulunci zagon ƙasa har gobe. Kamar yadda muke gani, ana ƙirƙirar mutane da siffofin musulmai a yau suna yaƙan musulunci, ana sanya miyagun ɗabi'u a cikin musulmai, ana amfani da yunwa, ana amfani da talauci domin gurɓata addinin musulunci da kuma musulmai, wanda ya sa muke kira ga samari matasa a tashi a yi karatu mai tsarki tsabtatacce domin sanin haƙiƙanin sirar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wa sallam, domin kuma da kuma misalta ta a masallatai da anguwanni. Wanda kamar yadda muke cewa, karatunmu yana zama zango-zango ne. Shi wannan zango da muka faro shi insha Allah akan kissoshi da karamci irin na manzon Allah da kyautarsa da juriyarsa da haƙurinsa, insha Allah zai ci gaba a zama na gaba, wanda za mu ɗora da sababbin kissoshi waɗanda suke garibai a wajen mutane, masu kuma koyar da mu darussa a cikinsu baki ɗaya. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa atubu ilayh, innahu huwa tawwabur rahim. Wa salli ya rabbi ala Muhammadin wa ali Muhammad.